An ƙaddamar da taron bita ga masu ruwa da tsaki a kan shirin ba da lamuni ga masu ƙananan masana'antu a jihar Katsina. Taron bitar, wanda gwamnatin jihar Katsina haɗin gwiwa da ofishin ministan jin ƙai da bunƙasa rayuwar al'umma suka shirya a ranar Alhamis 14 ga watan Juli shekara ta 2022, ya gudana ne a ɗakin taro na sakatariyar gwamnatin tarayya da ke Katsina. Da take gabatar da jawabinta, ministan jin ƙai, agajin gaggawa da inganta rayuwar al'umma, Hajiya Sadiya Umar Faruk, wadda ta samu wakilcin Alhaji Aminu Bello Tukur Ingawa, ya bayyana yadda shirin zai gudana a faɗin ƙananan hukumomi 34 da ke faɗin jihar Katsina.
Wannan taro, dalilin babban masakudin yin shi shine a zo a yi training ɗin community officers, wato COMOs, a kan sabon program na GEEP, wanda mutane aka fi sani da su Trader Money, Market Money da sauransu. To, abin da aka ga ya kamata shine yanzu an digitalizing abun. Yanzu dole aka ce a zo, to kowane local government da kwai GEEP COMOs za a musu wani abu na shi. A Katsina ita kaɗai ce a ƙasar nan da su kuma sai suka zo da wani tsarin su, suka ce to su ma state government za su ba da desk officers a musu training ɗin, wanda ya sa muka haɗu nan duka ake musu training baki ɗaya. Rijista ne aka buɗe, mutane suka zo suka rijista so, amma da kwai indices ɗin da ake dubawa, wanda maganan technology ɗin kenan, kimiyya da muke magana, wanda za a duba a tantance a ga misali demographics, kamar mata kaza ake so, maza kaza, masu nakasa daban, masu ƙananan shekaru da yawa, masu manyan shekaru haka. So haka criteria ɗin yake.
Hajiya Sadiya Umar Faruk ta buƙaci mahalarta taron da su yi kyakkyawan amfani da abin da suka koya tare da zage damtse wajen sauke nauyin da ya rataya a kansu. A nashi jawabi, mai ba gwamna Aminu Bello Masari shawara akan ba da tallafi na musamman, Alhaji Abdulkadir Mamman Nasir, wanda ya samu wakilcin Alhaji Mustapha Bara'u, ya bayyana gwamnatin jihar Katsina za ta sa ido akan tabbatar da an yi abin da ya dace tare da ba da dukkan goyon baya da haɗin kai domin cimma ƙudurin da aka sa a gaba.
Programs ɗin gaba ɗaya ga su local government chairman, saboda har kullum ana kallon ku a matsayin custodian na grassroots. Saboda haka we always want to bring you along, a tafi da ku, don har kullum ku ne gatekeepers, ta hanyar ku ake bi a cimma waɗansu al'amura na gwamnati. Saboda haka kan wannan, in Allah su za mu tambayoyin da ake da dama, gaskiya ta kai ga hanna manta waɗansu kuma, tun da ba riga na jotting down ba. Amma dai wannan shine major issue wanda kuma ina tabbatar da in Allah su za a yi. A maganar bashi da cewar mutane sun ɗauki kuɗin gwamnati, kuɗin ga sunan dai har kullum ba su son su biya. To, a wannan shine yasa dalilin da yasa ita gwamnati a yanzu take mu'amala kai tsaye da bankuna da banki, musamman Access Bank, Access ko. Saboda haka ina ga waɗancan matsalolin da aka samu a baya za a samu sauƙin su, tunda su banki ba za su haƙura su ƙyale maganar bashi. In sun bayar, za su nemi kuɗin su, kuma ba mu fatan su kai ga ɗaukar matakan da mutane za su koka. Ba sani ba ko za a
Shi ma a nashi jawabin, babban jami'in ba da horo reshen jihar Katsina, mataimakin darakta a NOA, Alhaji Muntari Tsagem, ya yi bayani dalla-dalla ga ma'aikatan da ake ba horon na ƙananan hukumomin jihar Katsina.
Abin da ake nufi a nan shine bayani ne akan ita GEEP din. GEEP tana nihin Government Enterprise and Empowerment Program, wato program ne wanda wannan gwamnati mai albarka ta kirkiro domin ta tallafa ma mutane waɗanda suke ya bayi, mutane talakawa, da sharaɗin cewa suna da sana'a yi. Wannan shine abin da aka ba a fahimta ba shi farko. Sai in kana da sana'a kannan shirin GEEP ya shahe ka, ba koya mutane sana'a ake. Kana kuma abin da aka ba da ko za a ba da bashi ne, ba grant ba ne ba. Muna fata an gane. To, kuma akwai ka'idoji da aka shirya.
A lokacin taron bitar an bayar da wayoyin hannu, tab da sauran kayan amfani ga mahalarta taron. Ƙarshen rahoton kenan, Aminu Abubakar, Mobile Media Crew.